Ga takaitattun labarai.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma labaran zai dora daga mita 90.7 a zangon FM a Moscow Radio, gaskiya tushen nasara. An shiga rana ta uku da fara rabon shinkafa da rukunin shugaban kamfanin Alhaji Aliko Dangote ya samar kimanin miliyan 1 ga 'yan Najeriya a cikin ƙananan hukumomi 774. A yayin ƙaddamar da rabon shinkafan tun a ranar Asabar da ta gabata, Alhaji Aliko Dangote ya ce an kashe kimanin naira miliyan 15,000 wajen samar da tallafin shinkafar ga 'yan Najeriya don a sauƙaƙa musu walhalun da suke ciki na tsadar rayuwa. Bayan shinkafar, gidauniyar ta samar da gidauniyar ta Alhaji Aliko Dangote Foundation ta ɗauki kimanin shekaru 30 tana ciyar da kimanin mutane 10,000 a dafaffen abinci a Kano. Sannan ta ɗauki kimanin shekaru 4 ana ciyar da biredi a yayin da ake gudanar da azumin watan Ramadan da kuma abincin buɗe baki na kimanin mutum 10,000 a kowace rana. A yayin da take jawabi tun ranar ƙaddamar da rabon abincin, Hajiya Fatima Dangote, shugabar zartarwa ta kamfanin Dangote, ta ce rabon kayan abincin ga 'yan Najeriya somin taɓa ne, kuma za a ci gaba da bayarwa lokaci bayan lokaci a wani mataki na jin kai da Dangote ya saba yi domin jibantar rayuwar al'umma.
Za mu raba shinkafa sama da jaka miliyan a nan Najeriya. Za a rabar a gabaki ɗaya 36 states na Najeriya.
Buhu miliyan 1.
Buhu miliyan 1 tare da wannan FCT.
Kamar wannan tsari ya keɓanta ne ga watan Ramadan ko kuma akwai shiri na a faɗaɗa shi, la'akari da kamar yadda kika ce akwai yanayi a ƙasa?
Eh to, da Ramadan, but kuma har da yanayin garin yadda yake. Kuma shi sa nan gidanmu Kano, shi sa muka ɗauka muka ƙara ma ana ba da dafaffen abinci na shan ruwa. Ana ba da dafaffen abinci mai kyau wanda kai kanka a gida, ni kaina a gidana abin da zan iya ci. So muna ba mutane 10,000 a kullum. Eh, kuma ya fi yanzu shekara dama 30 a nan gidan wannan kakanmu maman Alhaji Aliko Dangote, dama suna girki abincin safe, rana, dare na dubu mutane 10. Dama ya yi sama da shekara 30 ana wannan, so wannan ba sabon abu ba ne.
Su ma al'umma sun bayyana mana ra'ayoyinsu a kan wannan rabon kayan tallafi da gidauniyar ta Aliko Dangote Foundation take yi.
To, wannan kyauta da Dangote ya bamu, muna gode masa, muna gode wa Allah. Hakika mun ji daɗi da wannan kyauta da ya mana. Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara arzuta dukiyarsa.
Me da me ake bayar?
Shinkafa ce 10 kg. Mun gode masa, mun gode wa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bawa wannan bawa nasa iko ya yi wannan zakka ka yi kyauta ne ya raba wannan shinkafar. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan bawan Allah Dangote ya zo ya wannan rabon abinci ga mabukata.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gaskiya ina godiya ga Dangote ba don komai ba saboda ɗan garinmu ne, ɗan ƙasarmu ne. Ya taimako kuma dole zan yaba masa. Allah ya sa sauran masu kuɗi na jihohi ma da su koyi da irin abin da ɗan uwanmu ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Shugabar gidauniyar ta Dangote Foundation, Hajiya Zuwairiya Yusuf, ta ce gidauniyar ta yi ayyukan jin kai a kimanin shekaru masu tarin yawa, wanda a yanzu gidauniyar take ci gaba da faɗaɗa ayyukanta domin tallafawa rayuwar al'umma. To, daga nan kuma za mu ƙetara ƙasashen waje, inda a wannan rana za ku ji cewa shugaban.